Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. An gama shirya komi, ku ake jira Ikram ɗin fa. I to gaskiya dole a jira ta don na ga bata gama shiryawa da wuri ba, tunda bata fita da wuri ba. Murmushin takaici Nawwas ya yi tare da kallon shi, shi ma ya fice. Kutufal aka yi da tiren abincin gabana. Ban taɓa jin an wulaƙanta ni da aka yi ba sai yau. Kallon Azizatu Nisa ne cikin al'ajabi. Kai hannunta ta yi tare da kai min mari na riƙe da sauri. Miƙewa ne domin ba zan yarda da duka ba. Cillar da hannunta na yi tare da kallonta. Ba zan lamunci duka ba. Sayata Abred ya yi ba yana nufin mallaka ta ya yi ba. Kika mare ni za ki ga abin da zai dame ki. Cikin fushi da ɓacin rai ta kai min dukar da gaske, ai kuwa ne maza na make mata gefen cikinta sai da ta zube a ƙasa. Ihun da ta yi ne dakarun da suke kula da lafiyar ta suka shigo za su fita da ni, sai ga Afrad da Nawaz sun shigo. Ganin dakarun za su taɓa ni ya dakatar da su, cikin kuka take gaya mishi abin da na mata. Ba tare da ya tambaye ni ba kallon ƙasan ɗakin ya ce mata, waye ya ce ki zubtar mata abincinta? Sannan me ya kawo ki sashin bayi? Ba na son hakan, kar na kuma ganin ki a nan. Sannan ki yi maza ki shirya kayanki domin da ke za mu tafi naɗin sarautar Sultan Aman Abdulsamad Aman na biyu. Juyawa ta tana kallo na, na ɗauke kaina tare da miƙewa zan fita, ya ɗan buge hannuna. Juyawa ne na kalle shi, ki shirya zan tafi, babu abinci ne a zan tafi babu abinci ne a cikina. To za su baki. Nawwas ya bani amsa a taƙaice. Taɓe baki ne sannan na ce mishi na ƙoshi ma. Daga haka na bar gurin baki ɗaya. A Askandariya, kallon waziriyarta ta yi cikin sanyin jiki ta ce mata za ki wakilci masarautar nan zuwa birnin Samet. Ba zan samu zuwa bikin sarautar Aman na biyu ba. To ranki shi daɗe, Ubangiji ya cika miki burinki na sarari da na ɓoye. Ya warkar da ke ciwon da yake damunki na tsawon shekaru. Sultana Amra, Allah ya ƙara miki haƙuri da dangana. Murmushi dai sannan ta ce mata amin ya Allah, babu komai ya wuce. Zanen ƙaddarar mu ce a zane a gurin. Ƙwalla waziriyar ta goge cikin tausayin Sultana yadda ta amshi ƙaddararsa hannu biyu. Ba ta taɓa kawowa wata rana za ta saka a yi mata duba ko tsafi ba. Har yau tana saka ran za ta kuma neman daman. To, Yalƙot, kar ki damu. Insha Allahu Ubangiji yana gani zai kawo ƙarshen komai. Cikin ƙarfin hali ta ce insha Allahu, ta faɗa tare da matse ƙwalla. Bayan barin ta fadar Sultana Amra, a hankali ta isa gidanta ta shirya kayanta sannan ta fito ta bar yankin baki ɗaya. Don su za su iya isa ba ta yi magana ba. Garin Samet ya cika maƙil da al'umma maza da mata, kowane kusurwa na yankin ya cika da al'ummar Annabi. Tun da safe ake wa garin tsinke, don haka suka zuba dakaru 700,000 a cikin garin. Sannan daga wajen gari akwai 37,000. Kasancewa an riga da an san da zuwan baƙi, kar ku ga yadda aka tsara garin ya koma mafi girma da kyau. Ga shi 'yan kasuwansu suna baje kolinsu. Wani irin ci gaba aka samu na kasuwanci a cikin birnin. Daga can katangar masarautar wasu mutane ne tsaye suna ta hidimarsu. Tun jiya ake raba kyauta tun daga masarautar har zuwa wajen masarautar. Kyautar tufafi da abinci ake badawa. Madinatul Ma wata ƙaramar birni ce mai ɗauke da mutanen da ba za su wuce 30,000 ba, kasancewar su musulmai kuma manoma. Sannan shugaban yankin mai suna Hilali bin Mahfuzur mutumin kirki ne kuma yana ɗauke da adalci a cikin yankin shi. Ƙasurgumin mayaƙi ne wanda ya jima yana aiki da dakarun Samet kafin a kore shi saboda ya nuna halin gaskiya da gaskiya. Wata matashiyar budurwa wacce ba za ta wuce sa'ar Ikram ba yake ba wa horon yaƙi. Cikin zafin nama da ƙwarewa yake kai mata sara amma yarinyar tana karewa. Fitowa ta yi ɗauke da kwando. Tana kallon sa, har yau bata cire burinta da tsammanin zama wata a cikin daular Abbasid ba. Kallon ‘yarta gudar jininta take cikin tsananin ƙauna ta ce, Mahalika. Da sauri ‘yar ta juya tana kallon uwar sannan ta kare sarar da mahaifinta ya kai mata. Anni, kira na kike? Murmushi ta yi tare da kallon Hilali, mijina kar ka kai mata sara, ƙyale sarauniyar gobe. Sakin takobin ya tare da cewa so nake ta yi iyakar ƙoƙarinta ta wanke miki zuciya a birnin Samet.
Wani murmushi ta yi sannan ta zauna tana kallon shi, idan kuma ta faɗi fa? Za ta yi nasara. Za ta yi nasara. Na faɗi ne saboda cin amana. Kana ganin yanzu ma zan kuma samun nasara? Idan kika yi aikin alkhairi za ki yi nasara, dole ki sami Hoyam. Ya faɗa mata kai tsaye yana kallon ta. Girgiza kai ta yi tana faɗin Hoyam ba za ta da yarda da ni ba, ba za ta iya kashe ni ba. Za ta iya kashe ni ma. Kai Ani, wanda ya ce zai kashe ki, ai sai inda ƙarfina ya ƙare. Ta faɗa tana kallon iyayenta. Mahalika, kar ki damu, da yardar Allah sai mun amfana da ke. Wannan kenan. Tafiya ce da suka gajarce mana ta jirgin ruwa, akwai wata baiwar Azizatun Nisa mai suna Maimana. Kallo na ta yi sannan ta ce min Sultan Abrad yana kiranki, ki ce ba zan zo ba. Na faɗa kai tsaye. Dafa ni ina ta tana kallon yadda na haɗe fuska, don Allah tashi ki je. Da ke na san ta da mugun tsoro, miƙewa ne tare da bin bayan Maimana. Da ke jirgin ruwan babba ne ba na wasa ba. Ina bin ta har wani babban falo, yana tsaye da takobi guda biyu a hannun shi. Muna shiga ya wurga min ɗaya, kallon shi ne ina kuma kallon takobin. Zama a cikin Samet sai da ɗigon jarumta da kuma kissa da kisisina, uwa uba makirci. Kasuwanci da ta fi karɓuwa kenan. Don haka ɗauka na fara koya miki yadda ake kare kai. A hankali na kalle shi sannan na ce mishi waye ya gaya maka ni abin da zai kai ni cikin masarautar kenan? Ko ce maka aka yi ni munafuka ce? Ba na son damuwa. Ki ɗauki takobin. Ya faɗa min hakan cikin laluma. Ganin yadda ya kwantar da kai ya sa ni ɗauka ina kallon shi. Jan takobin ya tare da kirana. Murmushi na yi sannan na juya takobin kafin na yi kan shi da sauri tare da bin shi zan sare shi.
Buge takobin ya yi tare da buge ƙafata da ƙafar shi, faɗuwa na yi sosai. Durƙusawa ya yi gabana tare da dafe goshinsa. Kin san yadda na tsani faɗuwarkin nan? Sabida na san gobe za ki amfana da wannan yanayin. Tashi za ki samu wanda zai baki horon yaƙi insha Allahu. Akwai mutumina a cikin masarautun. Ba zan gaya miki sunan shi ba don ba hankali ne da ke ba. Haka ya ci gaba da bani horo har dare ya raba muna abu ɗaya. Sallah da abinci muke ci mu ci gaba da fafatawa. Na gaji tilis. Faɗuwa na yi ina haki. To tashi mu je ki kwanta. Gwalo idanu na yi tare da kallon shi fuskata a murtuke na ce mishi haila. Na ce masa ba na sallah yanzu. Ba ki da kunya ne? Ai babu kunya a tsakaninku. Ai babu kunya a tsakaninmu, idan na barka abin da za ka min ko kunyar rayuwata ba za ka ci ba. Na miƙe ina barin falon, binta yake da wani irin kallo tare da jin kamar da ruhinsa take tafiya. Ƙarfe 3 na asuba muka isa bakin gaɓar tekun Summit. Mun samu komai da kuma kowa. A hankali muka shiga sauka har inda suka tanadar mana. Dawakai da leƙen dawakan. Sai sauran bayi irin su Inam da za su shafo da ƙafa. Da za su tako da ƙafa. Ni na shiga keken Afrat ne, tunda na shiga cikin keken zan ce na shiga uku domin kamar tsohon maye haka ya takura min. Har addu'a nake Allah ya raba ni da kasurgumin mara mutuncin nan. Ƙarfe 4 saura muka isa gidan baƙin da aka sauke mu. Muna shiga kowa ya kama gaban shi. Fitowa na yi sakamakon mantuwar da na yi. Zan wuce na ji an fusgo ni tare da kai kanshi wuyana. Ba ki sanya kana da kawaici nake miki ba ne? Ko ba ki ga zanen da take cikin ƙwayar idanuna ba ne? Ba ki fahimci dalilin ɗauke kaina ba ne? Kina azabtar da ni kuma wallahi zan iya lamunci na ga wani ya raɓe ki ba. Idan kuwa hakan ta faru wallahi sai na raba mutum da numfashinsa. To sake ni tun baka kashe kowa a kaina ba, za ka kashe ni. Wai ku meye matsalar ku da rayuwata ne? Shi wancan ya gama abin da zai yi, shi wancan ya gama abin da zai yi, kai ma ka kasa daga inda ya tsaya. Ba zan fasa gaya muku ba. Ina da wanda nake so, ina da abokin rayuwata. Daga haka na juya zan bar gurin muka haɗu da Azizatu Nisa. Kallon juna muka yi, zunzurutun kishi na addabar ta. Ba ta san lokacin da ta ce min karya mara daraja. Babu damuwa, sirrina ne maza su yi yaƙi a kaina. Martaba ta ce duniya ta gwabza a kaina. Alfaharina ne zaratan maza su tsaya a bayana. Ɗaukaka ta ce na zama Kallabi tsakanin rawuna. Na faɗa ina kallon ta, ɗaga hannu ta yi marina za ta yi, Nawaz ya riƙe mata hannu. Kana jin tana gaya min magana a kan idanunka? Ta faɗa a fusace, me a cikin shi? Gaskiya ta gaya miki, ita ɗin kallabi ce a tsakanin rawuna. Kar ki ɗaga mata hankali, ki bar ta a zauna lafiya. A kan wata banza, 'yar ƙaramar ƙasa wacce take fatar, wai me haka? In ji Abrad wanda ya fito. Kafin Azizatu Nisa ta yi magana, Nawaz ya mishi magana tare da nuna mishi babu komai. Riƙo hannuna Abrad ya wuce da ni, wurga ni ya saman shimfiɗar shi. Me kike buƙata? Ba za ki nutsu ba ke kenan? Faɗa kamar wata kar. Abrad, ni ce karya? Ba haka nake nufi ba, lallai kuwa. Miƙewa ne da sauri zan fita ya riƙo hannuna, ƙwacewa ne tare da fita daga ɗakin. Zunzurutun raina ya ɓaci sosai, ko kallon gabana ba na yi, ban tsaya ba. Na nausa dajin da ke cikin birnin sai da na tafiya mai nisa sannan na fara jin maganar mutane ƙasa-ƙasa. Dole gobe na ida nufina, sabida na rantse babu naɗa shin da za su yi, kuma na san dole zai fito rangadi cikin satin nan. Matuƙar ban kashe Mihran ba shege. Ji dai an rufe min baki daga bayana tare da juyo da ni. Kallon juna muka yi cikin wani irin murya da zan iya rantsewa da Ubangijin da ya halicce ni ba mutum ba ne. Ya saka min hannu a bakina tare da kai kanshi kunnena yana sauke wani irin numfashi. Riƙe rigar shi ne sakamakon jin da na yi ƙafafuna ba sa iya ɗauka ta. Kar ki yi ihu. Wani irin abu na ji ya daki zuciyata, lokaci guda na ji ina kokawa da numfashina. A hankali yake janye fuskar shi daga kunnena zuwa wuyan shi, sai ga ɗan kunnena ya riƙe rigar shi. Wani irin numfashi na ja tare da damƙe shi. A hankali ya ɗago hannun shi kamar wanda ake koya mishi aikata komi. Ya kai kunnena ya zare ɗan kunnen, sannan ya kalli fuskata da take rufe. Da sauri wanda yake haɗe da sanyin ɗabi'a ya janye a jikina, sannan ya rankwaɓa yana ƙoƙarin ɗago kaina. Ina ƙwacewa. Shafa bakina ya yi da yatsan shi yana kallon gurin mutanen. A hankali ya kai hannun shi kan takobin shi. A tare muka kalli juna. Hasken farin wata haɗe da reshen bishiya ya yi mana iyaka da kallon ƙwayar idanun juna. Hancin shi ya goga a kan nawa, wani irin abu muka ji kamar an watsa mana ruwa. Ala tilas ya janye hancin shi. Lokaci guda ya taɓa wuyana, daga nan ban san komai ba. Kuma ba zan ce na san yanayin fuskar shi da komi nashi ba. Abu ɗaya na sani shi ne muryar shi wacce take bugawa ƙwaƙwalwata da zuciyata wani irin yanayi. A hankali na buɗe idanuna a kan Abrad wanda ya damu sosai. Kallon su na yi na gani ma kallona suke, tashi na yi zaune tare da cewa na yi gamo ko? Na tambaye su. Ba mu sani ba, amma mun ganki a kwance gefenki kaɗan an kashe wasu mayaƙan kisa. Zumbur na ina kallon su. Wallahi aljani ne, ban taɓa ji ko ganin irin shi ba, don Allah ku nemo min malamin ruƙiyya su duba ni. Zaro idanu suka yi, lokaci guda na birkice musu. Kalmar kar ki yi ihu yake yawo a kunnena. Ai kuwa ban san lokacin da na shiga zunduma musu ihu ba. Ana min tara-tara lallai sai sun yarda na gamu da aljanu. Da ƙyar suka danne ni aka yi ta min addu'a kafin na samu barci mai cike da mafarkai masu mugun ban tsoro. Tafiya nake a sahara, ruwana da guzurina ya ƙare har dare ya cin mani. A hankali nake tafiya, hango wata alƙarya ne tana ci da wuta. Ga Abrad da Noman suna ƙoƙarin riƙo ni. Gefe guda kuma gawarwakin mutane nake tsallakawa har na iso alƙaryar. Ikram, na ji muryar Amina, juyawa ne tare da kallon su, zuciyata cike da murna na fara isa gare su. Miƙa kofi ta yi na amsa, a madadin ruwa jini na gani a cikin shi. Amina, rayuwar duniya cike take da fafutukar ganin samu da rashi. Wannan ruwan shan shi ba zai miki sauƙi ba, amma kuma zaman shi a cikinki zai fi komai baki wahala. Idan da hali ki kashe waccan wutar da ta taso cikin waccan alƙaryar. Juyawa ne tare da kallon alƙaryar zan ba su amsa suka ɓace min. Hango wani mutum ne a tsaye hannun shi goye a bayan shi yana a gaban wata kujerar mulki wanda take zub da jinin da yake gangarawa ta wani gurin. Yana isa alƙaryar wuta na ƙara kama cikin alƙaryar. Da sauri na ajiye kofin na shiga ƙoƙarin tona rami ina jin kukan mutane da dabbobi kamar suna kiran Ikram. Wani irin ruɗewa ne sakamakon jin kiran da nake, gashi ina ƙoƙarin toshe hanyar tafiyar jinin nan.
Sai riƙe hannuna aka yi tare da ɗaga ni cak, ina ganin mutumin nan ya juya abin shi. Ɗauka ta aka yi da kofin ruwan jinin nan aka kawo ni bakin alƙaryar aka ajiye ni. Ikram, juyawa na ina kallon su, ki zo mu koma nahiyarmu. Ikram, ina ƙaunar ki, ki zo mu koma daulata. Ikram, Ikram, Ikram. Haka suka yi ta kiran sunana suna biyo ni, duk na birkice sakamakon yadda suke zub da jini. Suke sakin kofin hannuna na yi tare da fasa ihun da ta saka na farka a razane. Jikina yana rawa haka Abrat ya rungume ni, wani irin kuka nake tare da cewa na haɗa ka da Allah ka maida ni gida. Wallahi ba zan iya zama a nan ba, mutuwa zan yi. Kifa kaina ya yi a ƙirjin shi tare da shafa bayana, ki yi haƙuri, za ki min aikin shekara ɗaya ne. Da izinin Ubangiji zan dawo ɗaukar ki, kin ji? Ki taimaka wa ƙanwata don Allah. A hankali yake shafa bayana tare da lallashi na har na samu nutsuwa sannan na kalle shi. Ina jin yunwa kuma ban yi sallah ba. Da kanshi ya kai ni banɗaki tare da cewa dama kina sallah kika hana ni sukuni da ke a cikin jirgin ruwan ranar nan. Share shi na yi sannan na yi uzurina na fito. Ina idarwa na ci abinci tare da sallah. Sannan na koma na kwanta saboda ba zan iya fita ko da nan da ƙofar gida ba. Ina ji ina gani suka fita suka bar ni har da bayi. Masu shirya sarakunan masarautar na musamman aka kawo domin shirya Garnaƙaƙi. Ana shirya shi ana kuma ƙara fitar mishi da haibar shi. Wani irin kyau da kwarjini ya kuma yi sosai, musamman da suka saka mishi wani kamben azurfa a saman rawanin shi wanda ya kuma fidda shi na musamman. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.